Sukutum da guda musulunci ya yi bayani a yadda ake renon ya mace da ladansa da matsayin wadda ya tsaya ya ba da kula wa 'ya'ya mata. Ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la takrahul banat. Annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, kar ku ƙi 'ya'ya mata, fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, wato suna da sauƙin kyautata ma iyaye, sannan suna da tsananin daraja. Ba wani kundi da aka rubuta haka a cikinsa akan 'ya'ya mata. La takrahul banat, annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, fa innahunna almu'nisatul ghaliyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, suna da biyayya da kyautatawa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna da daraja da tsada, suna da daraja. To addinin musulunci kenan. To amma karnukan farautan Yahudu suna nan suna ta fesa wannan guban a cikin al'umma. In ka samu musulmin da ya lalace, shi gani ma yake yi kamar ai musulunci ya tauye hakkin mace. Duk wadda ka ga tsarin musulunci bai mata ba tana so ta fita, to ta rena abin da musulunci ne mata. Dukka dubi tsare-tsare da 'yan duniya suka zo da shi akan ya mace, wallahi banda tozarta mace ba abin da yake ciki. Musulunci ne ya karrama ta, ya mutunta ta. To kaga dai gashi a baya ga irin rayuwar da mata suke yi a bisneta. Kai kanka ka tuna abin da za ka iya tunawa na irin yadda rayuwar mata take a baya da kuma yadda ka sani yake a musulunci. Musulunci ya kimanta ta. Idan tana hannun iyayenta, ga yadda Ubangiji ya tsara za a rene ta a kula da ita, ga daraja da matsayi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani wadda ya ma kula da ya mace da renonta yake samu. Idan aka aure ta kuma duk dukiyar da mutum zai kashe, Annabi ya ce dukiyar da Allah ya fi ba da lada shine wadda ka kashe ma iyalinka. Idan kuma gobe ko jibi ta zama uwa a tsakanin 'ya'yanta, an ba ta kaso 3 na kyautatawan 'ya'yanta kafin aka ba ma ubansu kaso 1. Ko gwamnati ta ma mata wannan kaso? Babu. Saboda haka in ka ji mutum yana sukan tsarin musulunci akan maganan hakkin mata, ko dai jahili ne ko kuma zindiki ne, ya san abin yana faɗa da musulunci ne kawai, ko kuma a'a musulmin ne amma bai fahimci musulunci ba. Bai fahimci musulunci ba. 'Yan duniya fa yanzu mata sun zama kayan tallansu. Eh, kayan talle. Ko abarba za a yi talle, hoton mace za a sa. Yanzu wadda yake sa hotonta a tallan tarakta ya mutunta ta? Haka ne. Tallan abu kaza mace, tallan abu kaza mace, tallan abu kaza mace. Waɗanda haka tsarinsu yake suna mutunta ta? Ba mutunta ta bane. Saboda kururuwa ne irin na shedan domin a sa musu wata aƙida ta ƙin musulunci da kuma cire hannu daga addini. Wannan shine kawai. Saboda haka mata, addinin musulunci tsarin da ya zo da shi na hakkokinku da kulawa da ku da ba ku tallafi na rayuwa ta har abada, domin a duniya za ku yi rayuwa mai kyau. In kun mutu akan tsarin kuma za ku samu rahamar Allah. Babu wani da ya baku irin wannan tsari. Saboda haka daga inda mutum zai ce maka za a yi magana akan hakkin mata kaza kaza kaza, ka saurari maganganunsa, za ka ga kawai indirect musulunci yake so ya taba. Amma ka dubi yadda rayuwar mata yake a musulunci da yadda shari'a ta zo da wannan tsari na yadda za a ba da kula Wa mata da yadda rayuwarsu ya kamata ta kasance. Ta kasance. Saboda haka mata, babu wani addini, babu wani tsari, babu waɗansu dokoki da suka zo da hakkokinku kamar addinin Musulunci. Abin da ke kanmu, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan hakkoki da Allah ya ɗora mana. Abin da yake kanmu, ya za ka same su ƙungiyoyi ƙungiyoyi na kare hakkin mata. Wani abin ma in suna maganan ma abin dariya, abin dariya. A cikin 'yan kwanakin nan gwamnan Borno yake bayani akan halin da Borno ta kasance a shekarun baya da kuma halin da ta samu kanta a yanzu, da irin abubuwan da suka taras suka gani da kuma abubuwan da yake faruwa. Ya ambaci zawarawa kawai sun kai kusan 49,000 waɗanda suka samu kansu a wannan mummunan yanayin sanadiyar waɗannan fitintinu da tashin hankali da yake wannan wajen. A haka ana ƙoƙarin ganin yaya za a sassauta musu, yaya abubuwan da su canza. To wannan lissafin abin da za ka yi, waɗannan zawarawa da aka karkashe mazajensu wadda suke nan a matsugunai ko? Wadda suke nan a matsugunai na gudun hijira daban-daban daban-daban, waɗannan matan samari ne za su je su aure su? Samari ne za su aure su? Mace da take da 'ya'ya biyar ko bakwai ko huɗu ko uku, ina dai magidantan ne za su je su aure su? To duk ƙungiyoyin matan nan akwai matan da za ta yadda ita mijinta ya je ya auro ne? Ba dai ƙarya ba ne dama? Ƙarya ne, ƙarya ne. Idan har kina da kishin mata, ƙarya ne ki je ki ɗaga ido ki kalli ganan mata kusan 1000 suna nan a matsugunin 'yan gudun hijira, kuma ki ce ke mijinki kar ya ƙara aure. To waɗannan matan da suke sansanin gudun hijiran, samari ne za su je su aure su? Wacce ta ƙi mijinta ya ƙara aure tana tausayin wayannan matan? Man Sagir, ai gaskiya ne. To ya zo su cika muku social media da ƙarya da maganganun shiririta. Idan kuna so gaskiya ne, waɗannan zawarawa, ai ban kawo zawarawa ba ne don da su ce ai zawarawa ai mazajensu ne suka walakanta su, kasan da wannan suke akan tunanin mutane. To 'yan gudun hijira su karkashe mazajensu aka yi, ku taimaka da mazajen ku su aure su. 'Yan gudun hijira su ba suke su aka yi ba, karkashe mazajensu aka yi, karkashe mazajensu aka yi. Ga sunan a tare kam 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 daban daban daban, wata da 'ya'ya uku, wata da 'ya'ya biyar, wata da 'ya'ya bakwai. Kun san dai ba samari ne za su je a ce su aure su ba. To mazajen kun ku taimaka su je in kuna kishin mata. Ƙaryar banza, mace sai ta zo ta saka les na 150,000 ta zo tsakanin matan da ba su ci ba su sha, wai ta zo karɓa musu hakkinsu. Aba aba hajiya, awa yaudarar su dai kawai, yaudarar su. Idan gaskiya ne ba wani gatan da za ku ma waɗannan zawarawa kamar ku nema musu mafaka. Ba su sabulu ba shi ba ne. Ki taimaka mijinki ya aure ta, shine kin taimake ta. Mala Hassan, ai haka ne. Eh, ita kanta shugabar inda mijinta zai ce zai ƙara a cikinsu, to alkiyaman gidan ya tashi kenan. Haka ne. Eh, ta fi so a zo ta ga 'yan social media ana miƙa zani ana ɗauka, ana miƙa zani ana ɗauka. Eh, to musulunci sai ya zo da tsari yadda dukkansu Ubangiji ya samar musu da mafita. Ubangiji ya samar musu da mafita. Saboda haka duk wannan kururuwa hakkin mata, hakkin mata, hakkin mata, duk ba gaskiya ba ne, duk ba gaskiya ba ne. Ku zo ku ga yadda Ubangiji ya ba su hakkokinsu a cikin Alkur'ani da Sunna, yadda shari'ar musulunci ta zo da tsari yadda za a tallafa ma kowane mutum ya samu ingantacciyar rayuwa.
Allah ya samu dace.